Bari mu importing kayan da za mu aiki da su. Za mu importing pandas da import pandas as pd. Sannan kuma za mu importing numpy, mu ce import numpy as np. Mu running code din nan. Yanzu abin da muke son yi, mu ɗauka muna da wannan list ɗin wanda a cikin shi akwai waɗannan nested list ɗin 1, 2, 3, sannan akwai wani list ɗin 4, 5, 6, sannan akwai wani list ɗin 7, 8, 9. Mu bai da su array kawai, mu ce np dot array, saka su a cikin parenthesis. To, mai da su data frame mana kawai, mu ce sunan su df, sai mu ce equals pd dot data frame, sai mu sa shi a cikin parenthesis. Abinda za mu yanzu, mu ba wannan columns ɗin suna, saboda kowanne a bashi suna. Za mu ce columns equals, sai mu sa square bracket, mu ce muna da a quotation b, sai quotation c, sai mu kulle bracket ɗin mu gaba ɗaya. Mai ƙasa mu kira data frame ɗin mu magani. Mu running code ɗin nan. Gashi nan mu haɗa pandas data frame na array. Za mu yi amfani da abin da ake kira lambda transform domin mu dinga yin operation a cikin waɗannan lambobin namu na cikin data frame. Za mu iya cewa df dot transform, buɗe parenthesis, sai mu ce func, function kenan, equals lambda x, sai mu sa colon, sai mu faɗa abin da muke son mu yi a cikin waɗannan elements ɗin namu na array. Za mu ce misali muna son kowane element mu ƙara masa 10 a jikinsa, kawai sai mu ce x plus 10. Mu ajiye wannan a cikin variable, mu ce df equals. Kaga mun yi transforming data frame da muke da shi na da kenan. Mu kira df a ƙasa mu gani, mu ce df, mu running code ɗin mu. Gashi na ya koma 11, 12, dan 1, 2, 3, 4, 5 ne. Ya ƙara mana 10 a jikin kowanne. Za mu yi amfani da function ɗin nan ko mu nemi kamar square root. Za mu iya cewa df dot transform, sai mu da parenthesis, sai mu ce function func. Wannan karin square root muke so, sai mu sashi a cikin square bracket. Mi haka, mu ce sqrt. Mu sa wannan a cikin variable mai suna square root underscore root equals. Mu running code ɗin nan mu gani. Sai mu kira variable ɗin yanzu, sai square root. Mu running code ɗin mu. Gashi ya nemo mana square root ɗin su.